Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin mu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, tashoshin da muke kawo muku shirye-shirye masu ma'ana da muhimmanci. Mukan kawo abubuwa da suka shafi mata, gyaran jiki ciki da waje da ma mazan baki ɗaya, da magunguna waɗanda za ku haɗa da kanku, waɗanda za ku haɗa su a kuɗi farashi mai sauƙi, za ku haɗa da kanku kuma za ku yi amfani da su kuma su ba da fa'ida da ma'ana, kuma a yi amfani da su cikin lafiya baka lafiya ba tare da an samu wata matsala ga lafiya ba, sai dai a ƙara inganta ta. Saɓanin ku dinga siyan abubuwan da ba ku san daga inda suke ba, ake ba kuke amfani da shi, wanda za a zo a samu matsala ga cutarwa ga lafiya. Kuma muna duba ga abubuwa na yau da kullum da muke jan hankali a yi amfana da wannan abin don a amfana ko kuma a kiyaye don kada a cutu. Sannan muna duba abubuwa na yau da kullum, masana'antar Kannywood da makamantan irin waɗannan. Da yau ma ɗin za mu shiga masana'antar Kannywood ɗin ne kuma, amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne shigowar ku ta farko, a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku, za a sanar da ku a wannan tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV. To wata rikita-rikita da ke faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara ɗin dai da 'yan fim ɓangaren Adam A. Zango kuma yau za mu kalla. Adam A. Zango ya ce Rarara ya yi masa abubuwa da dama wanda idan fitowa zai faɗa abubuwan ba za su faɗi ba. Kamar yadda ya ce sun yi tafiyar 13-13 a wancan karon da Rarara da 'yan ƙungiyarsu da aka kafa da mutane da yawa a Kannywood ɗin. Sun ce ya ce Rarara a lokacin nan yana kiransa su tafi waje a je a samu kuɗi, inda ya ce shi Adam A. Zango ya ce zai iya haƙura da aikin da zai samu naira miliyan 1 idan Rarara ya kira shi ya ɗau ya tafi ya je ya bi shi, amma idan aka je aikin aka gama, Rararan abin da zai iya ɗauka ya bashi bai fi 300,000 ba. Ya ce iya abin da yake iya bashi kenan, ya ce za su yi magana, bai taɓa bashi kuɗin da ya kai naira 500,000 ba ma, a cewar shi Adam A. Zango ɗin. Ya ce ballantana a kai wani zancen miliyan 1, iya 300,000 zai bashi kamar a zuwan na mai. Ya ce masa za su yi magana, ya ce har yanzu maganar da ba su yi ba kenan. Saboda haka shi baya tare da Rarara, ba zai yi tafiyar Rarara ba, tunda ya ce shi kansa Rararan amfani yake da su yake samun kuɗaɗe. Domin kuwa idan shi shi kaɗai ya je, in zai tafiya shi shi kaɗai, ya ba da misalin cewa idan zai je shi shi kaɗai a bashi miliyan 10, to idan ya ɗauki Adam A. Zango ya haɗa, idan ya je zai iya samun miliyan 50. Saboda haka ya ce amfani yake yi da su yake abin da ya ga dama, saboda haka baya tare da shi. Idan ma kuma zai iya, in suka ce za su ɗauki Rarara su kai shi kotu, to su za su yi nasara a kan shi. Ku yaɗa don wasu su amfana.